Asalin sunana shine Shu'aibu Lawan, kuma character da na yi a cikin wannan fim ɗin namu shine na fito da suna Lalla. To shi dai wannan Lalla a cikin wannan fim mai suna Bana Bakwai, mutum ne wanda yake zaka gan shi gentle haka, irin kuma baya son hayaniya, sannan kuma yana aiki da ƙwaƙwalwa sosai, shi Lalla kenan. So kaɗan daga cikin abubuwan da role ɗin da Lalla ya taka a ciki, gaskiya abin sai san barka, ba zan iya cewa komai ba, don suna ɗaya daga cikin abin da suka ja ni ma a fim ɗin, da wai yanda nake yin maganganuna a cikin sinasinan da muka yi, don akwai sinasinai waɗanda ba zan manta ba wanda ni kaina da nake yi irin sun burge ni saboda yanda nake magana da shi wanda yake da suna babba a cikin fim ɗin.
Ka san tsiyar Lalla, ba a sanin na dawo sai dai kawai a ganni a gari.
They say necessity is the mother of invention.
Scene ɗin da na fi so shine wanda na zo na same shi a wani haka uncompleted building haka, sai yake tambaya na waya zan ci amanarsa, sai nake ce masa, ah, ya kai ba yaro na ba, ni ba yaron ka ba, ya magana cin amana zai shigo a ciki? To wannan scene kawai, wannan dialogue da muka yi ni da shi ya burge ni a cikin fim ɗin.
Na kira ka ne dan na ga take-taken cin amana tsakanina da ni da kai.
Cin amana kuma? Wane irin cin amana? Ni ba yaron ka ba, kai ba yaro na ba. Ya za a cin amana ya shigo ciki?
Eto dama shi normally fim irin wannan yana da wani abubuwa da yake zuwa da shi da yawa, sai ka ga fim ne wanda akwai abubuwa abokanka wanda kuke harkan da su tun da can, kuma fim ne wanda ya kira kowa da kowa a ciki. So idan kun haɗu sai ka haɗuwan ma yana ƙara maka wani ƙaimi haka da zaka samu sakewa da jin daɗi wajen yin acting, saboda dama can already waɗannan mutanen su ne wanda tun farko kuke tare da su, wanda kun saba, don kusan shi sabo yana ƙara ƙaimi a wajen inda za ku yi gudanar da sinasinai. Kuma da wayan da aka zauna a location ɗin, gaskiya ga mu set ɗinmu mu wanda muke manya mun jima muna da kuma irin sababbin yara da suka zo, so sai abin ya bani sha'awa da wayan da su yaran suka bi mu kuma suka ba mu girman mu, da mu ma kuma muka karɓi abun nan ɗinsu muka tafi da abin gaba ɗaya. So mun yi abin gaskiya cikin jin daɗi da annashuwa. So location ɗin gaskiya ya burge ni, very interested. Eto wannan fim gaskiya saƙonni ma za a ce wanda yake ɗauke da shi suna da yawa a ciki, saboda a nawa fahimtar da na kalli abin sai na ga abu ne wanda yake karewa akan matasa, wanda more especially mutanen da suke zaune wanda ba su da aikin yi, za ka ga to duk abin da aka zo musu da shi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, dole za su faɗa don su samu abin da za su ringa kaiwa bakin su. So saƙon yana nuna cewa to kaga kenan ashe su zaman matasa irin haka ba abun yi, to lalle hakika matsala ne. Sannan kuma da abun da yake duk abun da muka yi a cikin fim ɗin kusan abun da yake faruwa ne, irin matsalolin da suke faruwa a cikin ƙasar mu. Irin za ka ga akwai abubuwa na irin cin amana da kuma abubuwa na rashin fahimta. Kai ka zo kana yin wani abu, kai kana ganin akan gaskiya kake, amma shi wanda ya saka akwai wani nufi da yake da kai, amma kai baka sani ba. Mutum zai ɗauko ka, zai janyo ka, zai kamar ya baka aiki, kai za ka kamar ya taimake ka ne ya sa kana yin abu, amma abun nan da kake gaba ɗayansa bai da kyau, amma kai baka sani ba. Ko da rashin ilimi ne ko kuma rashin aiki zai sa karɓi wannan abu. To wannan saƙo yana ɗaya daga cikin abin da na fuskanta a cikin wannan fim. Zan Amsa ki cikin waƙe, 'yan mata kin ciri tuta ke, ina kallon ki na yo kasake.
Zan amsa ki cikin waƙe, ‘yan mata kin cire tuta ke, ina kallon ki na yau kasake, har na baki mukami ke. ‘Yan mata kike a dangare, kyakkyawa kin haske gari, a tara mata guda 100 ke ce za ki zamo sinadari. Ni na baki guri zauna, ke ce zaɓi na ƙauna, nan kalle ki in dara. Ha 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 ha.